بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في الكبيرة تردم، أليس كذلك؟ وهو كذلك؟ كذلك؟ Babin da ya zo na bayanin mace bayan ta gama jinin al'ada ta girma sai kuma ta ga jini, to menene wannan, ina matsayin wannan jinin? In tana cikin lokacin yin haila ne, to shine sai a shiga zantuttuka. To yanzu ta girma ta daina haila, sai kuma ta ga jini, jinin menene? قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا سفيان عن ليث عن عطاء في الكبيرة تردم. فتوادك سيدنا عطاء ya ce mace ta girma dattijuwa kuma ta ga jini. Qala la narahu haida, ya ce mu ba ma ganin cewa wannan haila ne, jinin istihaba ne. An fahimta? To wannan fatawa kenan da ata yayi. Za a iya samun mishi madogara a cikin nusus nasi? Ha? Za a samu? Eh. Mhm. Mhm. Me ka'ida cikin haila ma tukunna? Ka'ida da manzon Allah ya shimfida, duk mace in ba wannan ta ɗauka ba tana cikin wahala ke. Manzon Allah ya kasa shi gida uku. Macen da take da ilimin bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihaba, ta sani tana bambanta da ta gani ta san wannan haila ne wannan ba haila ba ne. Manzon Allah me ya ce mata? Ta yi aiki da iliminta da ta sani. In ta gana haila ne ta ce haila, wannan ba na haila ba ne ce ba na haila. Manzon tana da dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan idan addinin ta yayi. Ɗaya kenan ko? Na biyu, macen da ta saba yin haila kowane wata tana yi adadin kwanaki kaza. An fahimta? Ita ce al-mu'tadatu, wacce take ta saba yin hailan, ta san kowane wata tana yin kwana kaza ko kwana kaza ko kwana kaza, ba haka ba ne ba? Sai manzo Allah ya ce ta yi me? Wannan a'a, ba mu'tadatun aka ce ta zauna kwanaki. Sai tunda ta saba yin hailan ta san kwanan da adadin kwanakinsa, sai ta yi kwanakin da take yi. In ya kai ya cika, to shi kenan abin da ya zo daga baya ba haila ba ne. An fahimta? To saura kuma almurtaba, wanda ba ta da ilimin da za ta bambanta tsakanin jinin haila da jinin nifasi da jinin istihaba, kuma ba ta saba yi ba balle ta ce tana da al'ada, yanzu ta fara kuma sai ya zo mata da rikici da rigima, to da me za ta yi aiki? Ba ta da ilimin balle ta bambanta, ba ta saba ba balle ta ɗauki al'adar ta yi aiki. To shine sai manzon Allah ya ce mata, Allah madaukakin sarki ya sani ya shaida za ki yi haila cikin ilimin Allah kwana 6 ko kwana 7. Duk wata sai ki zauna kwana 6 ko kwana 7, da sun wuce ki yi wanka ki ci gaba da ibadan. An fahimta? Nassi kenan. To wannan maganar da ata yayi, ina za a samu masa mashiga a cikin waɗannan maganganu guda uku?
Wannan magana.
Eh?
Wannan magana cewa Kwana 7 ko kwana 6.
Wacce ce? A'a.
Idan dai kwana 6 ko kwana
A'a. Rudu ka shiga yanzu. Ka ma fita kan hanya. Eh. Eh?
Za ta yi bambancewa wacce da ilimi ta san cewa ga
Ta yi ta bata sani ba. Ta dai girma ne. Ga abu fili ya zo, wacce take yi adadin da ta sani da lokacin ya kai sai aka ce ta yi mai.
Sai ta yi wanka.
To wannan ta yi adadin har ya gama, har ta daina yi.
Wani abin da ya zo daga baya kuma shine ce ba za a ce haila ba. Wacce take cikin yin hailan, in ta yi adadin kwanakin da take yi, aka ce sai ta ci gaba da ibadanta. To wacce ta daina yin hailan ma shekaru, akwai wacce aka ce shekara 30 ta daina haila, sai kuma jini ya zo mata, sai a ce menene? Ba shi da alaka da haila. An fahimta? To wannan fatawan ata kenan. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنيه ابن جريج عن عطاء في امرأة تركها الحيض 30 سنة. Yace an karbo daga sayyidina Ata, mace ce ta daina haila shekara 30, summa ra'at dama fa amara fiha bi sha'nil mustahada. Sannan kuma sai ta ga jini, sai ce ai wannan mustahada ce ba jinin haila ba ne. Wannan duk fatawowi ne na abin nan na manyan malamai ko? Fatawoyin manyan malamai za su yi daidai da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن عطاء في الكبيرة ترى الدم mace ta girma kuma sai ta ga jini. Qala hiya bi manzilati almustahadati taf'alu kama taf'alu almustahada. Wannan ba jinin haila ba ne, jini ne na istihada, sai ta ci gaba da ibadanta. Eh? In ta daina haila, magana ake na cewa ta daina haila shine girman. Talauci na sa haila ta ɗauke ne? Ba nan ka ji wannan maganar ba? Labarai ne suke bayarwa. Tana gida Najeriya sai jinin ya ɗauke. To, ba ɗaukewa ya ba, baya fitowa ne, bai samu hanya ba, bai koshi ba, ba haka ba ne ba. In ta je Makka ko Umra ko da ta yi sati biyu tana cin abubuwa masu maiko, masu daɗi, masu abin nan, sai ga abu kuma ya sauko. To na ba za a ce ta girma kenan ba, don ba ta daina hailan ba ne, ko daina wata yi. قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد عن حجاج عن عطاء والحكم ابن عتيبة في التي قعدت من الحيض إذا رأت الدم توضأت وصلت ولا تغتسل. Duk magana ɗaya ce. سئل عبد الله عن الكبيرة فقال توضأ وتصلي وإذا طلقت تعتد بالأشهر. Duk mas'alan abin da yasa ake binciko shine in an sake ta da me za ta yi idda, da me za ta yi idda, da haila jinin da ya fito bayan shekara nawa din, ko kuwa a'a za ta yi idda ne da watanni. Tun sai a ɗauke ta cikin warɗin da ba sa haila sai ta yi aiki da watanni kenan. Shine ce ta ataddu bil ashhuri ko. To an gama da wannan matsalan kenan rigimar. Imam Malik aka tambaye shi qassatul bayda, aka tambaye shi game da haila, ya ce mata sun fi kowa sanin wannan abu, da girman shi da komai da fikin shi da ilimin shi, ya ce wannan abu ne da mata suka fi kowa sanin shi. Dai to ka gani ko? Babu fi aqalli tuhuri, babin da ya zo na bayanin mace in ta yi haila ya ɗauke zuwa kwana nawa ne kuma hailan zai iya sake dawowa ya zama haila. Aqallu tuhur kenan ko? Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala qala Sufyan at-tuhuru 15. Wayannan malamai sun ƙari juna ilimi ne, ba su yi ijma'i kan mas'ala ɗaya ba. Wai suka ce tsakanin haila zuwa haila kwana 15 ne. In ta yi haila ta jinin ya ɗauke, ta zauna kwana 15 kuma wani jini ya zo, za a ce haila ne. An fahimta? Sai ya ce at-tuhuru 15. Qala akhbarana al-Mu'alla ibn Asad قال حدثنا أبو عوانة عن المغيرة عن إبراهيم قال يتي إذا حاضت المرأة في شهر أو في 40 ليلة ثلاث هيل. Mace ta zo ta ce wata ɗaya ta yi haila so uku ko kwana 40 ta yi haila so uku, ya sake ta, yana jira ya ja mata kunne sai ta yi wata 3. Ba haka ba ne ba, yana da iko ya koma da ita. Yana zaune bayan wata ɗaya ko kwana 40 shi ta ce ai na yi haila so uku, mana ta yi mai kenan, ta gama mai, ta gama idda. Da sai ga hankalin shi kuma ya tashi, to nan za a je neman malamai ya za a yi. An fahimta? Aw fi 40 laylatan thalatha hiyadin. Qala sai ce fa idza shahida laha ash-shuhud al-udul min an-nisa'i annaha ra'at ma yuharrimu 'alayha as-salata min tumuth an-nisa'i alladhi huwa at-tamas al-ma'ruf faqad khala ajaluha. In aka samu mata adilai waɗanda suka yi mata shaida cewa eh zai yiwu haka, kuma wannan lokacin da ta faɗa ɗin nan ta yi haila su uku, ta yi ta yi tsarki ta yi sallah, kuma ta yi ta yi tsarki ta yi sallah, sai a karɓa, sai a ɗauka a yi aiki da wannan. An fahimta? Eh? A wannan kuma mata matsala ce daban. Sai ta yi a lokacin ba haka take ba, wannan kuma ya canza. Ai shi sa aka ce sai an samu shaidu na mata adilai waɗanda aka amince da addininsu. Ba aiki da shaida. An fahimta? قال أبو محمد سمعت يزيد بن هارون يقول أستحب الطهر 15. Yace shi kwana 15 ne tsakanin haila zuwa haila. قال أخبرنا يعلى قال حدثنا إسماعيل عن عامر قال يتي جاءت امرأة إلى علي تخاصم زوجها طلقها فقالت قد حضت في شهر 3 هي. Wata mace ta zo tana jayayya da mijinta ya sake ta, ta ce ai cikin wata ɗaya na yi haila su uku. Faƙala aliyun, shi Sayyidina Ali ya ce li shuraihin iqdi bainahuma, shi ya ce ba Shuraih alqadi kai musu hukunci. Qala shi Shuraih ce ya amiral mu'minina wa anta hahuna, kana nan ni na isa yin fatawa. Qala iqdi bainahuma, ya ce kai hukunci tsakaninsu. Qala ya amiral mu'minina wa anta hahuna. Qala iqdi bainahuma. Qala to su uku kenan, yanzu abu ya zama umurni kenan. Sai ya ce in ja'at min bitanati ahliha mimman yurda dinuhu wa amanatuhu taz'umu annaha hadat thalatha hiyadin tadhuru inda kulli qur'in wa tusalli jaza laha wa illa fala. Gaban Sayyidina Ali aka wannan fatawa, ya ce in da kawo mutane shaidu waɗanda aka yarda da addininsu suka yi shaidan cewa eh wannan cikin wata ɗaya ta yi haila su uku, kowane tsarki ta yi wanka ta yi sallah ya sake dawowa, ya ce sai a ɗauki wannan, sai a ɗauki wannan ayi aiki da shi, mijin sai ya hakura kenan, ta gama idda. An fahimta? Faqala aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce Qalun Qalun ka kyauta, yayi daidai, kai daidai. Wa Qalun bilisanin rum ahsanta. Sai na Ali ya goyi bayan wannan fatawa ko bai goyi wannan? Ya ƙarfafa wannan fatawa kenan. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن عكرمة ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Wannan aya ina ma'anarta? Sai suka ce alhaidu, kada su ɓoye haila in lokaci su faɗi gaskiya. Qila li Abi Muhammadin ataqulu bi hadha? Qala la. Aka ce zaka ɗauki wannan maganan? Sai ya ce a'a. Wasu ila Abdullahi An hadisi Shuraih taqulu bihi? Qala la. Aka tambayi Abdullahi dangane da hadisi Shuraih da aka ce haila wata cikin wata ɗaya ai haila uku, sai ce shi ba zai aiki da wannan ba. Wa qala, sai ce salatu hiyadin fi shahri kaifa yakunu? Aka ce mishi zaka ɗauka, ya ce a'a. To amma sai kawo jumla, ya ce haila su uku a cikin wata ɗaya, yayi haka zai kasance? To me yake tambaba kenan? Ya za a yi a ce haka ya kasance? To in aka samu haka ya kasance kuma fa, eh, sai me za a yi aiki da shi kuma za a aiki da shi ba? Bai ce haka ba zai taba yiwuwa ba, ya ce haila su uku a wata ɗaya, yaya za a yi haka ya kasance? To kai kana yin hailan ne? In mata da suka zo, in mata da aka amince da su suka zo suka ce eh haka yana yiwuwa an yi, maganar wa za a ɗauka? Babu. To yanzu an tsakanin an yi magana kan mace ta girma ta daina haila, jini ya zo mata, haila ne ko istihaba? Aka zo tsakanin haila, tsarki da haila kwana nawa ne? Aka ce kwana 15. Wata magana kenan kuma. Wata magana wacce ta yi haila su uku a cikin wata ɗaya, ai ba kwana 15 ba kenan. Eh, kwana nawa? To ka gani ko? In ya tabbata to shi kenan za a yi hukunci da shi. To sai ce babu at-tuhuru kaifa huwa. Mace tana haila, yaya za a ce ta yi tsarki? Me zai nuna ce, me ke nuna cewa ta tsarkaka daga jinin haila? Ana fahimta? قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن علي عن عبد الرحمن بن إسحاق عن عبد الله بن أبي بكر عن عمرة قالت، عمرة تتي: كانت عائشة رضي الله عنها تنهى النساء أن ينظرن ليلا في المحيض. Yace Nana Aisha tana kada ku kalli auduganku ko kunzugunku a cikin dare, don akwai duhu, ba za ku yi bambance tsakanin tsarki da rashin tsarki ba. Watakila za ka ga wani abu daban ki ce kaza ne, za ka ga wani abu daban ki ce kaza ne. Ki bar sai lokaci na da haske, duk abin da kenan za ki gan shi yadda yake, ba tamba ba kenan ko. Wata qulu innahu kad yakunu sufra wal kudra. Ai mai yiwa ya zama datti ne kamar ruwan jaji haka, sai ki ce haila ne ko ki ce ba haila ba ne. A bar komai ya fito fili tukunna. An fahimta? Fata wannan na Aisha kenan ko? Amin. Qala akhbarana Muhammad bin Isa qala haddathana Hammad bin Zaid an Yahya ibn Sa'id an maulati Amrata qalat كانت عمرة تأمر النساء ألا يغتسلن حتى تخرج القطنة بيضاء. عمرة tana ce mata a'a, kada ku yi wanka tsarki sai audugan ya fito fari, ba wani abu a ciki, to shine ku yi tsarki kenan. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala qala Sufyan, Sufyan kuma ya ce ga hukunci da shi ma ya faɗa dangane da mace tana cikin haila sai ta ga wani abu kaman jini-jini, kaman datti haka, kaman darwayen nama, kaman menene da menene, me hukunci sa? Sai suka ce in cikin kwanakin hailanta ne wannan haila ne, amma in ta tsarkaka ta fara sallah wannan abin ya zo ba a ɗaukan shi komai. Qala Sufyanu al-qudratu was-sufratu fi ayyamil haidi haidun. An fahimta? Wa kullu shay'in ra'atuhu ba'da ayyamil haidi min damin aw qudratin aw sufratin fa hiya mustahada. Duk abin da za ta gani bayan ta tsarkaka, jini ne ta gani ko datti ne ko ruwan kaza kaza ne ko ruwan menene, wannan shine istihada kenan, tunda ta tsarkaka, tana da lokacin da take tsarkaka, ta tsarkaka, to abin da ya biyo baya ba zai zama haila ba, zai zama istihada ne. An fahimta? Su'ila Abdullahi ta'khudhu bi qawli Sufyana qala na'am. Zaka ɗauki wannan magana ka yake da shi, ce eh, me ko zai hana? Qala akhbarana ya ala an Muhammad bin Ishaq an Abdullah bin Abi Bakr an sahibatihi Fatima binti Muhammad wa kanat fi hijrati Amra qalat, tace أرسلت امرأة من قريش إلى عمرو بكرسفة قطن فيها كالصفرة تسألها: هل ترى إذا لم ترى المرأة من الحيضة إلا هذا أن قد طهرت؟ Tace aje da auduganta a nuna mata gani, ga wannan abin da ta gani, wannan yana nuna tsarki ne ko har yanzu da sauran magana. Hal tara idza lam tara almar'atu min alhaidati illa hadha? Sai aka duba auduga, ba jini ba ne, wani abu ne kaman datti haka, kaman fasi fasi haka, kaman ruwan daurayen nama. To wannan yana nuna ta tsarkake kenan ko bata tsarkaka ba. Faqalat la hatta tara albayada khalisan. Tace a'a, sai audugan ya fito fari fas, ba wani abu tare da shi, to shi ke nuna cewa an tsarkaka kenan ko. Tare cewa wayannan duk fatawoyi ne na muna ba abin da aka yi ijma'i akai. An fahimta? Abin da yake kawo wayannan matsalolin duka shine suka ce alwanu dam, asalin jini kalansa jaci. An fahimta? Jinin haila kenan. To yakan fito in lokacin da zai fito, in wani abu baki-baki ya rinjaye shi zai fito baki, awul humra ko ja, awul sufra ko mai kamar ruwan kwai, al-kudra za a gan shi kamar ruwan datti, kamar datti, kamar ruwan kasa-kasa, kamar ai wanke nama, wannan jajen ruwa za a gan shi ba ja ba, shi kuma ba fari bas ba. Al-khudra at-tariba da kamar kasa, al-khudra. Asalin jini aka ce kalan shi ja ne, amma lokacin da zai fito in wani abu ya rinjaye shi ba jan zaka gani ba, abin da ya rinjaye shi shi zaka gani, abin da ya rinjaye shi shi zaka gani. Eh, no inda yake fitowa din waje ne da yake danyen waje, da'iman yana matse, yana meye da menene, komai na iya faruwa. To sai kaga abin da ya rinjaye shi zai fito. An fahimta? Aha. Shi suka ce kalolin da ke fitowa guda shida ne: as-sawad, al-humra, as-sufra, al-kudra, al-khudra, al-tariba. قال أخبرنا محمد بن عبد الله الرقاشي عن يزيد بن زريع قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثتني فاطمة عن أسماء قالت، عن كربونة قرنا أسماء تتي: كنا نكون في حجرها فكانت إهدانا تحيض ثم تطهر فتغتسل وتصلي. Tace muna tare da ita, sai ɗaya mu ta yi haila, ta yi tsarki, ta yi wanka, ta yi sallah. Thumma tankusuha as-sufratu al-yasira, tankusuha ay tarji'u ilai, ay ta'udu ilaiha as-sufratu al-yasira. Sai ga wani abu kaman fasi-fasi, kaman jaja, ba jini ba ne, ba ja ne haka da jini ba. Fatamurna an natazila salata hatta la nara illa al-bayada khalisan. Sai da ce a kaga ku dakatar da sallah sai in kun ga audugar ya fito fari fas. Me kalan auduga? Fara ce auduga, fara ce ko? Auduga fara ce ko? To sai in audugan ta fito fara fas, to sa'an nan za ku yi sallah. Amma matukan audugan tana tare da wani abu kaman jaja, kamar ruwan kasa, kamar ruwan menene, a wajen wannan fatawar ba za ku yi sallah ba. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن سفيان عن ابن جريج عن عطاء قالت، عن كربو سيدنا عطاء الله يكرم سيدنا، القدرة والسفرة في أيام الحيض بمنزلة الحيض. Waɗannan abubuwan da ke fitowa kamar datti, kamar ruwan ƙasa, kamar ba ja ba, in a cikin kwanakin hailanta ne ana ɗauka haila ne, tana haila kwana 7 ko kwana 5 ko ta fara ba a cika wannan kwanakin ba, sai jini ja ya daina fitowa, sai waɗannan abubuwa aka ce duk haila ake ɗaukar su. To ta gama hailanta, ta yi wanka, tana sallah, sai kuma ta ga waɗannan abubuwa suna fitowa, suka ce al-qudratu was-sufratu zamanul haidi haidun wa zamanut tuhuru tahara.
Shikenan. قال أخبرنا زيد بن يحيى ابن عبيد الدمشقي عن محمد بن راشد عن سليمان بن موسى عن عطاء بن أبي رباح عن عائشة أنها قالت: إذا رأت الدم فلتمسك عن الصلاة حتى ترى الطهر أبيض كالقصة. إن تجني سيتدين صلى har sai ta ga tsarki abyada kalqassa, sai ta ga abin audugan ta fito fara kalqassatul bayda. Alqassa aka tambayi Imam Malik ya ce mata su suka fi sanin alqassa don su suke mu'amala da shi. Thumma taghtasilu wa tusalli, sa'an nan ta yi wanka sai ta yi sallah. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عامر الأحول قال: كان الحسن لا يعد السفرة والقدرة ولا مثل غسالة اللحم شيئا. الحسن baya ganin alkudratu was sufra wala misla gusalatil lahmi, kaman abin da zai fito ga audugan ta fito da wani abu kaman ruwan daurayin nama da aka wanke nama, ruwan ya yake ba zai fari ba, shi kuma ba ja ba ne. Yace wannan duk ba komai ba ne, ba za su hana sallah ba. Shikenan. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن علية عن أيوب عن محمد عن أم عطية قالت: كنا لا نعد السفرة والقدرة شيئا. أم عطية babban malama ce cikin sahabbai, suka ce mun kasance ba ma ɗaukan alqudratu was sufra wani abu bayan haila ke. An fahimci wannan matsala, matsaloli guda uku kenan muka tattauna ko? To. Babu wani babi, alqudratu idza kanat ba'da al-hayd, ruwan da yake kaman datti, alkudra wa sufra, in suka zamo bayan ta gama hailanta ta yi wanka tana sallah sai ta ga wannan abin kuma ya fito, to me za ta ɗauki wannan abin? Qala akhbarana Muhammad bin Isa قال حدثنا معتمر عن أبيه عن الحسن في المرأة تردم في أيام طهرها. Yace mace ta ga jini a cikin kwanakin da take da tsarki. Qala ara an taghtasila wa tusalli, ya ce ina ganin ta yi wankanta ta yi sallah jinin da ya fito akan haka ba haila ba ne kenan ko. Wa qala ibn Sirina lam yakunu yarawna bil qudrati was sufrati ba'san. Muhammad ibn Sirina ya ce ba sa ɗaukan al qudrati was sufra wani abu ne bayan mace ta yi tsarki. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل عن عبد الأعلى عن محمد بن الحنفية في المرأة ترى السفرة بعد الطهر، bayan ta yi tsarki sai ta ga wannan as-sufra. Qala tilka tariya taghsiluhu wa tawadda'u wa tusalli, shi ake ce ma at-tariya, sai ta wanke abinta ta yi wanka ta yi sallah, babu abin da zai hana ta yin ibadarta. والترية ما تراه المرأة بعد الحيض والاغتسال منه من القدرة. Abinda ake ce ma attariya shine bayan mace ta yi tsarki sai ta ga wani abu kaman datti haka ya fito, ya ce ba zai hana ba ta je ta yi sallar ta tunda ba cikin kwanakin hailanta ba ne. قال أخبرنا أبو نعيم وحجاج عن حماد بن سلمة عن يونس وحميد عن الحسن قال: ليس في الترية شيء بعد الغسل إلا الطهور. Yace attariya ɗin nan bayan ta yi wanka in ya fito ba komai, ta ci gaba da ibadanta. Qala Abdullahi: at-tariyatu as-sufratu wal kudra. Abinda ake ce ma attariya wannan abu datti da ke fitowa cikin mahaifar mace bayan ta yi tsarki, ta ba lokacin hailanta ba ne. Abinda ake ɗauka ba lokacin hailanta ba ne ko lokacin hailanta ne, me ake yaushe ake ɗaukan wannan? Kowane wata za ta yi haila kwana 7 ko kwana 5, da kwana 1 zuwa 5 ɗin ko kwana 7 su ne mai kwanakin hailanta. Kafin suna wucewa ta fita cikin kwanakin hailanta, ta shiga cikin kwanakin tsarki. Abinda ake nufi kenan.
قال حدثنا حجاج وعفان قال حدثنا حماد عن الحجاج عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه أنه قال، سيدنا علي الله إكرم سيداتي، إذا رأت المرأة الترية بعد الغسل بيوم أو يومين فإنها تطهر وتصلي. Bayan ta yi tsarki da kwana ɗaya ko biyu shi ta ga wannan abubuwan, ta ci ta yi wanka ta ci gaba da sallanta, ba haila ba ne. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن قيس عن عطاء قال ليس في الترية بعد الغسل إلا الطهور. Bayan ta yi wanka da haila wannan abin ya fito shikenan ta ci gaba da ibadanta shikenan. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن قتادة عن أم الهذيل عن أم عطية رضي الله عنها وكانت قد بايعت النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، ita ta faɗa don a nuna kiman magananta, aka ce tana cikin waɗanda suka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kunna la na'taddu bil qudrati was sufrati ba'da al ghusl shay'a. Tana haila kwana 3 ko kwana 5 ko kwana 7 ko kwana 9, kwanakin na cika suka ya ɗauke ta yi wanka ta fara sallah, sai kuma waɗannan abubuwa suka fito, aka ce ba komai ba ne, ta ci gaba da ibadanta. Ana fahimta? Wayannan abin yana wahal da mata fa. In ta je kuma ta tambaya malamai sai su kara ruɗa ta, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Ka san yanzu ilimi yayi yawa ko? Ilimi yayi yawa, malamai sun yi yawa ko menene da menene. Da ba inda za ka samu ilimi sai cikin littafi wajen malami na tsantse mai tsoron Allah. Ta yanzu ko ina ana zubo ilimi ne, kowa kuma malami ne. Haka haka sai darajar kwarjinin ilimin ya fita, sai kwarjinin ilimin ya fita. Saboda za ka gani ne an sako an saka, wane ne mai shi, fasiki ne, natsatse ne, wane ne mai shi da kyakkyawan niyya yayi ko da mummunan manufa, wane ne mai shi, me yake nufi, shi kansa yana da duk ba za a gashi nan dai sai ga ana ta kwararo su, ana ta zubowa, kowa ya tafi ka buɗe nan, ka buɗe nan, ka kama gani kenan iri iri.
Ala menene mafita?
Eh?
Menene mafita?
Ya me mafita?
ويسأل العلماء.
Eh?
ويسأل العلماء.
Makarantun ma da yawa.
Eh?
Ce aje makaranta, ce makarantun ma suna nan buɗe da yawa.
To ka ce je makaranta, ya ce makarantun su ma suna na an buɗe su da yawa, kaman wayannan kafofin wasa labarai da abubuwa ɗin, wai su ma makarantun yanzu suna nan da yawa, kowa buɗe makaranta yake yi, kowa wa'azi yake yi, kowa tafsiri yake yi, kowa ya zama malamin hadisi, kowa ya zama malamin fikihu. Ya ce me? Eh?
Gaskiyar
Malamin da ya me? Yanzu sunnan fa ta shiga wahala fa yanzu. Sunnan kanta ta shiga wahala, an shaƙe ta.
Cire wasu ma ake a can ba Ahlus sunna.
Sunnan kanta an shaƙe ta yanzu, ta shiga wahala. Ehe. Laysa fi tariyati ba'da al-ghusl illa at-tuhur ko? Mun karanta wannan? Eh? Ba mu karanta ba? Eh? Qala akhbarana Hajjaj, alaysa kadhalik? قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن قتادة عن أم هذيل عن أم عطية رضي الله عنها وكانت قد بايعت النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت كنا لا نعتد بالقدرة والصفرة بعد الغسل شيئا. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن يونس عن الحسن قال يتي إذا رأت الحائض دما عبيطا بعد الغسل بيوم أو يومين فإنها تمسك عن الصلاة يوما ثم بعد ذلك مستحاضة. Kaga wata mas'ala da aka kawo shine istizhar kenan.
Idza ra'at al-ha'id daman abitan, in mai haila ta ga jini abit ja sosai, wannan tabbas jinin haila ne. Ba'da al-ghusl bi yawmin aw yawmayn, bayan ta yi tsarki ta yi wanka da kwana ɗaya ko kwana biyu, fa innaha tumsiku an salati yawman, sai ta dakatar da sallah kwana ɗaya ne ɗaya. Thumma hiya ba'da zalika mustahadatu, sa'an nan bayan ta dakatar da sallah kwana ɗaya ɗin jinin na zuwa, sai a ce mustahada. To ina amfanin dakatar da sallah kwana ɗaya ɗin? Ina amfanin sa kenan? Tunda hukunci bai canza ba ko? Eh? Eh? Saboda me? Kai ka fahimci haka. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه قال، يتي سيدنا علي الله يكرم سيدنا يتي: إذا تطهرت المرأة من الحيض، ما تتسركك دغ حيلة، ثم رأت بعد الطهر ما يريبها، bayan ta yi tsarki kuma sai ta ga wani abu na kawo mata kokwanto, ta ga shi ba jihad ba jini ne ja ba, gashi nan kamar datti, kamar ruwan kasa-kasa, kamar ruwan menene da menene, wa'annan kaloli da muka faɗa guda shida. Fa inna ma hiya rakdatun min ash-shaytani fi ar-rahim, ai shaytan ne yake harba mata wannan cikin jini. Fa idza ra'at mithla ar-ru'af aw qatrat ad-dami aw ghusalat al-lahmi tawadda'at wudu'aha lis-salati. In ta ga jini kaman jinin habu ko qatrat ad-dami ko digan jini, aw ghusalat al-lahmi ko kaman ruwan wanke nama, tawadda'at wudu'aha lis-salati, tayi alwalanta tayi sallah. Thumma tusalli, fa in kana ad-damu abitan alladhi la khafa'a bihi faltada'u as-salah. In jinin ja ne wanda ba a shakka cewa wannan jinin haila ne, to shi ta dakatar da sallah. Qala Abu Muhammadin: sami'tu Yazid ibn Haruna yaqulu: idza kana ayyamul mar'ati sab'atan, in mace tana haila kwana bakwai, fara'at at-tuhra bayadan, sai ta ga tsarki far auduga ta fito fara, fatazawwajat, sai ta ce ai iddanta ta cika, sai ta je ta yi aure. Thumma ra'at ad-dama ma bainaha wa bainal ashri fannikahu ja'izun sahihun. Malamai su abin da suke bincika ba kai inda hankalinka bai kai ba ne, kai kana ganin ai haila wana kaza kwa, akwai hukunci da ke rataye da shi. In bata gama haila ba ta yi aure fa, aure yayi? Bai yi ba. In ta gama haila ta yi auren ta, aure yayi ko bai yi ba? To yaushe yaya za a yi a tabbatar da ta gama haila? Shine wannan maganganun da sa. Fannikahu ja'izu sahihun, kuma ya halatta kuma ya inganta. Fa in ra'at at-tuhra duna sab'i fatazawwajat. To kwanakinta bakwai ne take haila, sai ta ga ta tsarkaka kafin kwana bakwai ne, kwanaki bakwai su cika, sun mar'ati dama fala yajuzu wa huwa haidu. An gane bambanci tsakanin wannan da wancan ku? Me aka fahimta? Ba zance mijinta ba ne ba fa, zance hukuncin shari'a ne. Eh. Kwanaki kaɗan zuwa yaushe? To, kwana ɗaya ko kwana biyu. To, in kwanakinta bakwan sun cika ne ta ga tsarki ɗin, ta je ta yi aure, sai bayan kwana ɗaya ko biyu sai wani kuma jinin ya zo. Eh? To, ta zama mai kenan? Istihaba. Inda abin da malamai ke bincike ko tunanin ba zai kai nan ba. An fahimta? Me ke inganta aure?
Cikar idda me ke inganta aure ya ce me? To me ya ake ya cikar idda yake? Eh? Ta yi tsarki daga haila. Yaushe za a ɗauka tsarki ne daga haila? Kwanaki 7 take da ta yi kwana 6 sai ta yi tsarki, sai bayan kwana 7 kuma ko 8 sai sake dawowa, sai a ɗauke shi tsarki ne? Amma sai da ta yi kwana 7 ɗin ta tsarkaka, lokacin ta ya cika, ta yi ta yi aure ta koko tana nan dai, sai bayan kwana 1 kuma ko 2 sai jini aka ce ba komai. Fiqhun kenan ai. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Eh? Eh. Allah. Dama wada ne wajen ka ne yanzu ya zama wada. Mace da take me? So na? Eh, tace me? Hukuncinta tana jini so ɗaya a shekara. Ba hukuncin ta ya tambaya ba. Eh?
Idan ka ce hukunci a aure ko
Malikiya suka ce ba za ta tsarkaka ba sai jini sai ya cika shekara ɗaya ta yi jini shekara ɗaya. Eh, ba jini aka ce aiko. Jini uku ko tsarki uku a cikin shekara tana jini so ɗaya. Sai ta shekara nawa? Wasu ila Abdullahi taqulu bihi qala na'am. Qala akhbarana Yazid ibn Harun an Sharikin. Wannan mas'aloli malamai suna ana wai suna ganin malikiya suna sun matsanta a wajen irin waɗannan abubuwa. Yanzu akwai mas'aloli da suke faruwa ana iya caccanza waɗannan tsarin baki ɗaya. Eh, so ɗaya take haila a cikin shekara, sai a je a samu likita a tambaye shi me ya faru. An fahimta? Eh? Sai ya me? To, in yana da mata nawa? Hudu, sai saki ɗaya. In ya saki ɗaya, saki nawa? A, kuma ai shi ke. A, ku bar shi zai fahimci gwarancin shi da kanshi. A, kace sakin da ba kome. To, mutum yana da mata huɗu, sai saki ɗaya, sai saura nawa? Yanzu yana da kujera ɗaya, amma ba shi da iko ya kara aure sai wannan in ta cika iddanta. Shi ne sai ce, to ita kuma ba ta yin jini cikin shekara su ɗaya, sai su ɗaya. Mana zai zauna shekara 3 kenan tukun ya kara aure? An fahimta? Ya zai yi? In saki ɗaya ne sai ta gama idda. In saki uku ne fa ba na minhu, ba wani abin da. To, saki ɗaya da sai ta gama iddan tuku ya samu daman da ya aure ɗin, shartun ne fi siha ko kuwa ba shartun ne fi siha ba? Saboda sharaɗi ya kasu kashi biyu. Akwai shartun mu'assirun fi al-mashrut, akwai shartun la yu'athiru fil mashrut. Ash-shartu al-mu'athir fil mashrut, tsarki sharaɗi ne cikin ingancin sallah. In babu tsarki in aka yi sallah, sallah ba ta yi ba. Ba haka ba ne ba? Amma akwai wayansu abubuwan da sharaɗin in kai laifi kai, amma abin da aka yayi manzo Allah ya hana la yabi ba kuma la bai ahad. An yi ciniki an gama an sallama sai kai ka zo ka biya, kaje ka saya ka biya, kai daidai ko kai laifi? Cinikin yayi ko bai ba? Eh? Ba ji ba?
Sai ya tuba? Mana akwai sharaɗin da ke da tasiri a cikin mashrut, akwai sharaɗin da ba shi da tasiri a cikin mashrut. An fahimta? Sai kan wanda ya sharaɗin. An hana shi kada ya nemi aure cikin neman auren wani, ya nemi auren an yadda an yi samu rukuni, ai ko menene aka ce bai halatta ne ya shiga ba ko sai wani je ya shiga ya kasa wannan ya auri matar. Ya yi daidai? Ya yi saba ma shari'a. Yana da me? Daura auren da aka yi, aure ya yi ko bai ba? Eh? Na me? A ɗaya masa bulalan ba wasa ake ba fa. Sharaɗi shari'a ce, a daina wasanni a cikin shari'a. A'a. Eh, to waye ce mata huɗu kada yake cin gado? A to shi kenan, tun da ya sake ta saki ɗaya aka ce sai ta gama idda ko in ya je ya yi kulla wani auren ya tabbatar da wannan ya gama da ita ke. Ya tabbatar da wannan babu ita ke ba maganan ta ke. Eh? A ba za ta shiga a gashi na yayi mata ta huɗu, ita ta fita cikin lissafi ke. Aka ce ma yana ɗaura aure sai a ce yayi laifi da bai jira wannan ta gama ba, amma auren yayi ko bai yi ba? To yana ɗaura aure ya nuna cewa ya nesanta wancan kenan, ba shi ba ta ba ta ba shi. Eh? Tafiyarsa da me? Tun da ya yi aure ba? Ai ba zai dawo da ita ba, ko ta gama idda ko ba ta gama idda ba. Ba haka ba ne ba? Ai me? Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Mas'ala ce tana da wahala, sai wanda ya samu kanshi a ciki. Inda mas'alar take shine in ya riga ya sake ta saki ɗaya, mutum ya saki matar saki uku shikenan bai kare ba, sai ya sake ta saki ɗaya, ta je ta fara idda, zai je kuma ya ce ya sake ta kuma saki ta biyu. Eh? Eh? Ah, akwai bid'a, yayi bid'a amma hukunci yayi ko bai yi ba. Ah, shine abin da shine suka ce ba a bin saki da saki. Ya sake ta saki ɗaya sai ta yi idda wata uku ko jini uku ko tsarki uku, ta yi na ɗaya kafin na biyu ko ya ce na sake ki. Ya yi ko bai yi ba? Akwai wanda suka ce bai yi ba, ba a bin saki da saki. Sai yana so ya ce na dawo da ke, to sa'an nan na saki ta dawo kuma to shi ya sake ta saki biyu ko uku. An fahimta? Amma ya sake ta saki ɗaya kuma ga matan shi uku, sai ga kuma wata kyakkyawa yana son ya aure ta, in kuma ya tsaya a bar ya huce, a bar ya huce, to shi ke da zaje. To malam abinci kuma matsalan in an auren yayi ko bai yi ba, zai ga malamai duk sun ce in yayi yayi haramun bai ingan bai dai in yayi yayi haramun, amma ba za su ce auren bai yi ba ko fasidi ne ko batili ne. Auren yayi amma yayi laifi ne kawai. Laifi kuma me maganin su kace waye magana? Eh? A iji Ibrahim ko me maganin laifi? Ya tuba ya istighfari. Amma aure yayi ko bai yi ba? Eh? Me yakan faru haka? Yakan faru wa mutane haka. Ya sake ta yana ganin ba zai so ya yi mata saki uku ba, mai yiwa ya dawo da ita, sai ya je ya samu kuma wacce tafita tafita kyau, tafita kwantar mishi da hankali, mai da mai ta kwanta mishi a rai.
Kuma sai ga ya fitinu da ita. A lokacin sai je ce ke sakin nan ɗaya na mai da shi uku. A'a. Ai ba shi da iko sai ya dawo da ita tukun ya saki uku. A wani ala kaulin kenan. To sai zai ya auren, ya auri wannan da ya fitinu da ita, wannan kuma tana zaune. To da zaran ya auri, ya ɗaura aure da wancan, ya tabbatar da cewa ya gama da wannan kenan, ba ta ƙarƙashin igiyarsa ko da ɗaya ko da biyu ko da uku. Tun da ko aure ya yi, to wannan ita ce matarsa ta huɗu, wancan ta fita cikin lissafi kenan. Sai dai me yayi? Ya yi laifi da bai jira ta gama idda ba, kuma bai sake ta uku ba. Ya zai ya sake ta uku? Waɗanda suka ce ba a bin saki da saki, to ai sun hana shi ya je ya sake ta kuma kenan. Shi kuma ya zauna har wata, sai ta gama wata uku wani zai aure wancan matar? Ya ga mara ba ta yi mai ba? Ai bai gani ba ta yi ba to, ja ta yi. Ta yi. A, ta yi ai, fardan kenan in ba ta yi ba, in ta yi kuma fa? In ta yi fa? Amin. Matsala ce mai wahala, mutane suna fadawa a cikin wannan. Suna fadawa, yasa in za ka yi kai uku ko in kai ɗaya, ka ga wata kyakkyawan to ya za ka yi? Yana da wahala. Ce to sai za mu shirya da ke, sai bayan wata uku ko zan mu ɗaura aure, to kana zaune shine aka ce a bari ya huce, shi ke kawo rabon wani. Wani kuma ya zo ya ganta ya ce a sati mai zuwa shi mu ɗaura aure, sai ta jira ka? Ka san mace tana zamowa fitina a wajen namiji. Fitina ce sosai a wajen namiji. Namiji ba shi da abin da yake tayar mishi hankali, yake zama shi fitina kamar mace. Haka Allah ya doro, haka Allah ya kaddara. An fahimta? Saboda mace ita ce mace. Aka ce me farkon kyau ma a cikin mace? Eh? Mace. Sunanta mace shine farkon fitina wajen namiji. Kafin ta zama fara ce, baka ce, doguwa ce, me, duk wani abu zai zo daga bayan me? Mace. Don ba namiji yake buƙata ba. Namiji ba ya mishi kyau. Mace, kasancewar ta mace shine farkon fitina a wajen namiji, farkon kyau kenan. قال أخبرنا يزيد بن هارون عن شريك عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه في المرأة يكون حيضها 6 أيام أو 7. Sayyidina Ali ya ce mace hailanta kwana 6 ne ko kwana 7. أيام، ثم ترى كدرة أو صفرة أو ترى القطرة. Sai ta ga digon jini ko kuwa wannan sufra da kudura ɗin nan, aw al-qatrataini min ad-dami, anna zalika batilun la yadquha shay'un. Wannan duk baya hana ta yin sallanta, ba abin da zai mata. Ma'ana akan wannan fatawar Imam Ali, in mace iddanta in kwanakin ta ya cika, shikenan sai ta yi wanka ta yi sallah. Duk abin da ya zo daga baya in istihawa ne. Aw damu fasadin ko? قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شريك عن عبد الكريم قال سألت عطاء عن المرأة تغتسل من الحيض ثم ترى الصفرة قال توضأ وتنضح. Ta gama hailanta ta yi wanka kuma shi ta ga kudura ko sufura, ya ce shi ta wanke wajen ta yi alwala ta je ta yi sallanta. قال أخبرنا يعلى قال حدثنا عبد الملك عن عطاء في المستحاضة، عن عطاء ya ce mace mai istihada. قال تدع الصلاة في قرونها ذلك يوما أو يومين ثم تغتسل. Za ta dakatar da sallah a kwanakin da take haila. فإذا كان عند الأولى نظرت، فإن كانت طرية توضأت.
A ƙarasa? Akwai matsala ne a ciki. Ba ta son akwai matsala ba ta buƙatar gaggawa. Kun fahimci abin da yake fada? Kun fahimci abin da Allah yake fada? Ba ku fahimce shi, a ba ku fahimce shi ba. Da ya aure ta huɗu din aka ce ai daura aure kullu aure da wannan yana nuna ya gama da wancan kenan. To in ba su shirya ba da wancan ta fita, zai iya dawowa da matan shi tunda bata gama haila idda ba? Eh? Saboda me? Zai iya dawowa da ita kuma zai iya ba? Saboda me? Zai iya dawowa kuma zai iya ba? Saboda me? Iddarsa ce ai. A'a, iddarta ce ko iddarsa? Iddarsa ce. Kasancewan ya ɗaura aure da wancan ya saryantar da wannan hakki. Eh, saboda ai sai ta gama idda. Idda ce ta tsare ta ai yanzu ba shi ba. Ai bata gama idda ba, bata gama idda ba sai ta yi tsarki uku ko jini uku ko wata uku. Sa'annan ta samu daman yin aure. Ba haka ba ne ba? Allahumma ajina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.